Bari in fara baku wani labari. Akwai wani babban ɗan kasuwa a garin Kano, mu kira shi da Alhaji Musa. Alhaji Musa yana da babban kasuwanci, yana da warehouse mai girma inda yake sarrafa kayayyaki kuma yakan adana su a wannan warehouse ɗin. Daga nan yake raba ma sauran 'yan kasuwa waɗanda suke buƙata. Wani dare an wayi gari da gobara, wanda gobarar nan ta lashe komai, duk wannan warehouse ɗin, injinonin da suke ciki, ɓangaren da yake yin ajiya, komai ya tashi. Alhaji Musa ya waye gari cikin zulumi da aka sanar da shi cewa an samu gobara a wannan wurin da yake. Ko da ya iso sai ya cimma ba abin da ya rage, komai ya zama toka, babu komai a cikin komai, kuma ba abin da ya rage a cikin wannan warehouse ɗin nashi. Ya yi shiru, gaba ɗaya jari ya tafi, duk kayan kasuwancin shi sun tafi, wurin da yake kasuwancin ma wuri ya ƙone, yana buƙatar sabon aiki kafin a ci gaba. Ta ya Alhaji Musa zai dawo da kasuwancin shi? Alhaji Musa kam ya haɗu da babbar jarabawa, ya haɗu da babbar ƙaddara. Amma ko kun san cewa akwai abin da zai iya yi, ko kuma da ya yi wani abu da wannan ƙaddaran ba zai hana ta ta faru ba, amma kuma abin zai zo mishi da sauƙi? Ko da gobaran ta faru, gobara za ta faru a daidai lokacin tunda Allah ya ƙaddarta haka zai faru, amma ba lallai sai ya rasa abin da yake da shi a cikin shagon shi ba. Ta yaya hakan zai iya faruwa? Wannan ita ce mafita da tsari na takaful yake gabatar mana. Mun san tsari na insurance na yau da gobe, amma so da yawa abin da ya sa ba ma yin wannan tsarin saboda mun san tsari ne da ya saɓa ma tsarin shari'a wanda muke bi. Shi kuma tsari na takaful tsari ne wanda yake gudanar da ko kuma ya zo ya maye gurbin inshora na yau da gobe da ake yi a tsarin da yake daidai da ko kuma tsarin da bai kauce ma ƙa'idodi na shari'a ba. Tsarin insurance tsari ne na taimakekeniya wanda mutane za su zo su haɗu su lamunce ma junansu idan wata jarabawa ta samu wani, maimakon a ce ya rasa komai ya fara daga farko, ya zama ko dai ya iya dawowa a inda yake ko kuma a rage mishi wannan raɗaɗin ko zafin abin da ya rasa baki ɗaya. Ka ɗauka 'yan kasuwa ne mutum 100 suka taru suka ce za mu dinga tara ₦100,000 a kowace shekara. Idan muka tara 100,000 ɗin nan, 100,000n nan za mu zuba hannun jari wani wuri da babu kasada da yawa inda kuɗin zai ci gaba da ƙaruwa yana haɓaka. Idan wani tsautsayi ya samu ɗaya daga cikinmu ya rasa jarin shi, to za a ɗauka daga wannan kuɗin a maida mishi gwargwadon abin da ya rasa na jarin shi ko kuma wani kaso mai tsoka na abin da ya rasa na jarin shi. Wannan shi ne a taƙaice ƙaramin misali da zai bayyana ya tsarin takaful yake aiki. Na yi shiri na musamman a baya, ko in ce cikakken shiri wanda muka tattauna menene takaful, ya tsarin yake, me ƙa'idodin shi, ta ya ake amfana da duk dai sauran bayanan da ya kamata a cikin shirin Sirrin Kuɗi Season 2 Episode 9. Idan kuna so ku ƙara fa'idantuwa da wannan takaful ɗin, me hakan yake nufi, ku samu zurfin bayani a kan shi, ku kalli wannan shiri. A wannan shiri mun fayyace muku dukkanin bayani.